Kana ganin wannan magana da gwamnan jihar Katsina ya yi, kana ganin akwai yiwuwar samun wannan abubuwan da ya faɗi a irin wannan lokaci, duk da muna ganin tsakanin su da zaɓe bai wuce 'yan watanni 5 ba? Kana ganin za a iya samun abin da ake so, ko kuma kamar yadda mutane ke faɗi, wannan kawai wata hanya ce ta siyasa da ake ganin kamar shi gwamnan ke ƙoƙari ya yi domin samun ƙuri'un matasa?
So, kuma ba nuna kullum irin wannan gabe idan na ji ɗan siyasa, irin na ɗan siyasa ne na kuma tsaya ga abin muna siyasa. So ina ga wani abu ne na fuskar siyasa ya aka yi. Duba da cewa dama wannan gaba watanni zaɓe ne da cewa ba ƙasar da shi ba. Daga shugaban ƙasa, gwamna, sanatoci, 'yan majalisun tarayya na sama, har zuwa ciyamomi da ake zaɓuwar sa wasu jihohi, za a kuma da za su yi na siyasa. Kuma mu da ma ce kan kuma da siyasa ana aiwatar da su kafin zaɓen ko kuma bayan zaɓen, ya sai mu ce alhamdulillah. Amma a irin wannan gabar da muke, za a ba da maganganu da alƙawura kala kala, amma wannan alƙawura za su ƙare ne a iya lokacin da aka yi tattauna aka wasu. Misali, duk da ku da aka ce sun fara yin wannan ranakun na yayi inda ya fi da muke da su da dama, za a irin manyan masu irin wannan alƙawura, musamman mutane masu kujeru irin gwamnoni da shugaban ƙasa da kuma suke da cikin bawa. Za a irin wannan maganganun, amma iya yadda wani ƙafar da shin in ba akwai wani kwamiti da aka haɗa ba za a ƙara jiran gwamnati ba zai aiwatar ko da ingancin wannan magana ko wata buƙata aka yi a irin wannan buƙata. So wannan magana ne da kuma wanda abin da ya yi wanda kama da cewa tun gudanar da waƙa cewa ne Allah ya sanya abin a tabbatar da shi cikin wannan ƙasar wata 6. Saboda wannan mutane da ya lokacin da ya ta a cewa idan aka ba shi ƙasar da ya cikin wata 6 ko kwana ɗarin farko zai kawo ci gaba. To wannan gaskiya a ƙwalla a wurin sama na su ba su yi ga alƙawarin. Misali, bari ga wasu ya idan ka ta haɗu mun ga kawai 2020 ita ma da misali da ita. An yi wa musu a lokacin da aka yi wa musu, mun ga yadda titina da aka yi a mun ga yadda yankan da aka yi wannan gwamnan da ke son koma a yi wa musu. To ya ce ga gwamnati da ke irin wannan alƙawarin ba ya sha mana wurin bari kaɗai ba ya neman su ke neman su irin wannan aikace aikace. To wani kuma ce ana sa mana magana ta ne girma wannan jihar ta zama da kuma magana PFT ta tabbata kuma a aiwatar da ita kafin zaɓen da ya shi ko kuma a yi wani abin da ce eh lallai wannan abin da gaskiya ne, matasa za su amfana. Duba da kuma ƙoƙarin da ya yi a wani wuri daban-daban a jihar Katsina, especially kamar da kan da ke gaban cikin garin da ta kada ya ba ce mun ba ta ba ita ba shi na gani ba. Amma dole da lokacin da ya yi wannan aikace aikace, kuma yana yawan faɗi cewa mu matasa a jihar Katsina da girma wanda ba ya kuma magana ya ba a wani matasa ba. Ina iya yanzu sauran masu guda shida zuwa bakwai wanda matasa ne mata ba. Akwai wata kuma da dama da wanda ya yi implementing so da tura bill ta ce majalisa, ban san tsarin doka ba, amma aka wani sauya wannan hukuma ta hukumar kare wanda matashi ke wakiltar wannan wurin. Akwai irin masu KTSP din ma'aikatu ne wanda dama akwai masu da akalla wurin shida bakwai da nake ƙididdiga wa'inda na sani matasa ne wannan wuraren. Bayan da za mu ce in yi wannan alƙawarin da gwamnati yi sai ƙara tabbatar da su, da matasa wanda ba su da capacity ko ba su da iko ko kuma ba su samu damar su samu irin wannan ma'aikatu ko a da su aikace aikace. A'a, wannan magana da yi ka tabbatar da ita za ta ƙara cewa eh lallai ya ke matasa na sha magana mai ake a baki ba so ake a dama da mu wannan kasan da muke gani ba na kiran kiran tun shekarun da dama muna neman kaso 40, amma aka ana neman kaso 25. To ba sai mu ce kila a jihar Katsina kowa a wasu jihohi ba za mu samu irin wannan damar. To abin da za mu ce idan dai muna wata mai girma wannan alƙawari da wannan magana da ya ambata a wannan rana da ke jijjiga ta duniya da yawan al'umma zan masara ta kenan. Allah ya sa ya tabbatar da wannan magana yana ganin gabatar da zai fi kenan. Amma mun saba ji irin wannan roƙon magana ga 'yan siyasa, wanda mu 'yan siyasa ne muna siyasa, amma dai babu kamar a ce in an yi alƙawarin a cika cika da zaɓe. Irin misalin da baya a wasu kawai in kamfe ya zo ya biyan wata buƙata kusa da ɗan sa ba sai ka gani da abubuwan da ake son a ko abubuwan da ake son a tara a yi mutane su, kamar yadda za mu misali ta lokacin da aka yi kuma kusi mun ga wannan gwamnati ci ne neman sabon a wani lokacin a rufe tituna ya kashe su kawa yadda ya wani ba da gama wanda yake bukatun wanda idan ba a wannan abin ba da ya yi wasu cikin lokaci. Kuma wannan shi ne ma'aurata.
To, a cikin maganganun shi gwamna Dikko Raɗa, ya yi maganin cewa wato ba kar a yi tsammanin abubuwa sabbi fiye da abin da zai iya yi. Ya ce zai yi ƙoƙarin ganin cewa masu ƙananan jari, wato MSMEs kenan ko, wato yawa, kamar zai yi ƙoƙarin haɓaka su, sannan kuma da masana'antu wanda suke a ƙasa zai yi ƙoƙarin tara su. Kana ganin wato wasu, idan mun duba kalaman da wasu suka ringa wato mai da martani akan wannan batu nashi, kamar tun iya shekara 3 da watanni da yi ya manta da wa'annan abubuwan ne sai a daidai wannan lokacin, ko dai kana ganin a irin wannan ma wani yarfe ne na 'yan siyasa da suka saba yi idan mutum, misali, mutum ya yi, babban mutum ya irin wannan magana? Kai a matsayinka wanda kake jihar Katsina kuma kake gwagwarmaya da mutanen nan kuma kake cikin siyasa, kana ganin akwai yiwuwar yin wa'annan abubuwan a cikin ƙanƙanin lokacin nan, musamman da ya ce zai garan bawul da masu ƙananan sana'o'i da kuma kamfaninnika da suke ƙanana wanda ba su da ƙarfi ko kuma suna buƙatan tallafi? Kana ganin a cikin 'yan watannin nan za a iya samun ire-iren wa'annan biyan buƙatan da ba a same su a shekara 3 da wajen watanni ba, ko kuwa an same su ƙari ne za a yi?
Abin da kuma a mutane nan kuma suna gaskiya, a musamman al'ummar jihar Katsina kuma a ɓangaren sana'o'i. Ana yin da na wannan ɓangare, ina cikin wannan beneficiaries na masu ƙananan sana'o'i. Akwai hukuma da gwamnati ke kira, kamar yadda a farko ya yabo kan cewa ya ɗauki wasu hukumomi ya ba matasa. Tabbas akwai hukumar KASEDA, wanda Katsina State Medium Enterprises ce, wanda ke ba ƙananan sana'o'i jari. A kwanakin bayan wani rubutu ne da wannan hukuma, kuma aka yi shugaban wannan hukuma a yin gani muna tare da wannan bawan Allah, kuma yana ƙoƙari da tunanin gidan ruwa, amma sai da ake samu don wasu kayan cewa shin daga gare shi ne hukumar ko daga ɓangaren gwamnati ne? Wajen wanda ya sani al'umma abin da suke koke, suna koke daga ɓangaren mai girma gwamna kuma da gwamnati baki ɗaya. Tunda ai kawai hukuma wanda gwamnati take har yan ce gwamnati kuma da hukuma na complain har da ita. Saboda za ka ga cewa daga fara wannan tallafi da ake taimakawa, akwai wanda ake ba jari da tun daga 500,000, 800,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 5, su ne gaban da sani. Ni na kasance akwai kamfanin da na sanya shi a ciki, na samu naira miliyan 2 kamar kimanin shekara 1 da ta wuce. Har yanzu yana cikin beneficiaries, kuma yana da mutane cikin wannan ɓangaren, kuma ba tare da wata sanayya ko ba alfarma haka ba. Shi wannan shugaban hukuma da yadda ce na kusanci da shi, sai ma ya zo ya dubi process da Allah in ba da CAC, in ba da sayar certificate, in ba da TIN da wannan requirement da ake buƙata, kuma cikin da Allah da samu. A kuma gwamnati, duk da wannan hukuma na wanda kuma da akwai kashi ɓangaren gwamnati, to yana yin ɓangaren da kuma gwamna. Wannan hukuma yanzu magana da nake maka, akwai categories kusan mutum biyu zuwa uku. Akwai wanda na sani suna ansa a BOI, akwai da ke ansa a Sterling Bank. Yanzu haka akwai da sun fi shekara ɗaya ɗaya da rabi da yin apply, in ma alfarma kake buƙata akwai masu alfarmai, amma har yanzu da kuɗin ba su je masu ba. Za a ce za a yi visa, za a ba da kuɗi, za a ba da kuɗi. Mutane na yawan kawo dole. Ni na cikin mutanen da sun san kusanci na da yake harkokin ƙananan sana'o'in nan, amma mutane na kawo complaint kan cewa har yanzu in ba ka wani ko ba ke wani ba za ka samu ba. Ina ba da ansa ɗin nan in ce mai masa adalci ko ba san ma kuɗin ba su gida. Shi ba ce ba mu sani da bai ma wanda ina maganar da ya yi a wannan rana ta zama da ganin abin tsani ko kuma wani abu da zai aiwatar wannan hukuma a yi nisan da za su hukuma. Ya kuma na nan kamar da je magana, wannan hukuma da ke da haƙi ita ce gwamnati da gwamna ya kafa, duba da mun san ya yi wannan initiative ɗin ya jihar Katsina, musamman ganin ya yi da hukumar sanar da ƙasa ya kawo da wannan tsarin a jihar Katsina. Amma har da Allah, har da Allah, tun daga da na ce maka beneficiaries na farko da na biyu da na shiga cikin su, to ni ne ban ƙara cewa da suka samu ba. In ma ana samun kuɗi na tara hankali, duk na wannan hukuma na ƙoƙari tana kawo update a social media a su, kuma da yake shugaban da matashi ne da zance yana bakin ƙoƙarin shi, amma har yanzu mutane ba ko tsakanin da Allah wannan abu muna son da girma wanda ya diba al'umma da gani. In har yau zai ƙara wannan magana ta taimakawa, to wannan hukuma da aka shiga da su mutane ya zama da cewa an ba da wannan kuɗin, an yi nisan ba su da za su wa wannan masu ƙara sana'o'i da yawa. A Su irin wannan sana'a. Ni ba wannan ƙasar sati 2 ko ce 10 days na buɗe kamfani wanda na yi investment almost 10 million a wurin ko 10. Amma abin da zai baka mamaki, a lokacin masu auren da na gani ina son in shi da sauwace da China, amma ba wani hukuma na ga samun ka kawo musu. Ƙarshe ana yin mai girma gwamna, kowa ya gani a irin duniya, ya sa zuwa da wasu cikin mashin, amma haka da muke maka da kusan shekara ɗaya wannan ba ya mashin da su ba. To ina ga wanda gwamna bai ce a kawo ba, ko ina ga wanda bai da alfarma da wannan gwamnati? Ka ga kenan ko muna da alfarmar ba a kuɗin da ake badawa a ƙasa. In kuma akwai su, mai girma gwamna ya ba da dama a sakan ma masu ƙananan sana'a. In ma siyasa ne, a zuwa aikin kuɗi da mu matasa da kuma masu ƙananan sana'a, kuma su masu ƙananan sana'o'in nan ba matasa ba ne.